Daga nan sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom Kaduna, muryar jama'a, ke gabatar da Inda Ranka. Ƙungiyoyi na matsin lamba da a gudanar da bincike kan zargin zubar da cikin matan Boko Haram da ake yi wa rundunar soji. Yayin da a gefe guda kuwa wani ɗalibi ya yi aika-aikar yi wa malamarsa ciki.
Ina duka ta ta ce wayyo Allah idonta, sai na ƙyale ta na gudu.
Muryar wata yarinya kenan da ta yi sanadiyyar raba wata da idonta sakamakon rikici da ya ɓarke a tsakaninsu, wa iyazu billah. Su kuwa al'ummar yankin Zaruma da ke jihar Filato sun shiga tashin hankali ne sakamakon ganin wata gawa da aka yi a yankin. Waɗannan da ma wasu ƙunshin labaran na nan tafe duk dai a cikin shirin Inda Ranka na wannan rana. Jama'a, Assalamu alaikum. Firdausu Yusuf Sharif ke farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu iya magana kan masa laƙabi da kasha kallo. Shirin da ke kawo muku labaran ban dariya, ban tausayi, ban mamaki, ban al'ajabi, kai har ma da ban haushi. Hakanan shirin kan yi zuzzurfan bincike akan al'amuran da suka shafi al'umma. A yau shirin zai fara ne da batun zaman lafiya, wanda akan ce ya fi zama ɗan sarki. Lokuta da dama dai, mai sauraro, za ka ga ana yawan samun rikici a tsakanin al'umma, wanda idan ka duba ko ka yi bincike sai ka ga ba wani babban abu bane ke janyo irin haka. Rashin fahimta ne mafi yawancin lokuta kan haifar da faruwan haka. To mai sauraro, bari in kai ka ga kundin labarin da nake so na isar maka. Inda a nan wasu mazauna unguwar Rigasa da ke nan jihar Kaduna suka samu saɓani wai don kawai yara sun haɗa su. Ka fa ji mai sauraro, wanda har sai da ta kai su gaban kuliya. Wakilin Awal Ibrahim Giyaɗe na ɗauke da ci gaban rahoton.
Zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Wasu maƙwabta mazauna anguwa ɗaya a yankin Rigasa a nan jihar Kaduna sun samu matsala a tsakaninsu, inda maganar har ta kai ga gaban kuliya. Iyayen yarinyar da aka ji wa ciwo sun kai ƙara kotu, wato customary court a Rigasa. Aisha ita ce wanda aka kira ta da suna Ɗinyo, akan ba ta so ta ja kunnen wanda ta gaya mata Ɗinyo, amma ta ƙi. Daga nan kuma Aisha ta ɗauki raddi, sai faɗa ya ɓarke a tsakaninsu, inda har ta ka da ita tana dukanta har aka samu matsala ta daki idonta, a yanzu haka idon baya gani. Abubakar Amale wakilinmu ya bi diddigin lamarin kuma ya zanta da yarinyar.
Tsokana ta cewa mun ta yi ɗin yau, na ce ta bari, ta ƙi dainawa, shi ne na dai na zage. Ranar Juma'a da ta gani ki zuwa, sai ta aiko ta ce wai kakarta na kira na. Ina zuwa sai ta rufe ƙofar ta fara duka ta da ni a ƙasa tana taka min ciki.
An kai ki asibiti?
Eh.
Waye kai ki asibiti?
Mamanmu.
Yanzu kina gani da idon?
Mm.
Yanzu ya kike ji da ba kya iya gani da idon?
Ban ji daɗi.
Ummu Salma ta tabbatar da cewa ita ce ta tsokali yarinyar kuma har suka samu matsala a tsakaninsu.
Ni ce nan na fara tsokana ta, na ce mata ɗin yau. Shine ranar Juma'a da na kama ta, da na samu bulala, he na dake ta, na same ta a gefen idon ta so ɗaya. Ina duka ta ta ce wayyo Allah idon ta, sai na ƙyale ta na gudu.
Bayan kin yi dukan da aka ce miki ta samu matsala a ido, ya kika ji?
Na ji ba daɗi.
Mahaifiyar Ummu Salma ma ta tabbatar da faruwar lamarin. Abubakar Amale ya zanta da ita kuma ta yi ƙarin bayani akan lamarin.
‘Yata ce fa ta daki ‘yarta, aka ba ta takarda aka ce to wannan irin da ya koma haka ɗin nan 150,000 za a yi aiki. Sai ta zo da takardar da aka bata a asibitin ta kai gidan sarkin mashi, tunda dama kes ɗin na hannun shi. Ta je ta kai mishi ta nuna mai, sai kawai aljanata suka buge ta a ranar a gidan. Da suka buge ta suka fara farfaɗa cewa su suka fa taɓa idan yarinyar nan. A gaban matan gidan sarki aka yi wannan, cewar su ne suka taɓa idan yarinyar nan, kuma kar a yi mata aikin nan, duk uban da ya mata aikin nan sai sun kashe shi ko wane ne shi. Ita a samo bulalan da aka daki yarinyar da ita, a zo a jiƙa ta a cikin ruwa. Ya ita Ummu Salma yarinya na kenan, ta wanke hannunta su uku a ciki, a wanke ma yarinyar Aishan ido. In aka wanke mata idon su ɗaya su biyu, in Allah da idon zai warware.
Iyayen yarinyar da ta yi laifin sun kai karar ne a kotun shari'ar musulunci ta Tudun Wada. To, iyayen yara su kula da kima zamantakewa da haƙƙin maƙwabtaka a tsakanin junansu.
Allah ya kyauta. To daga wancan rahoton saɓani da aka samu a tsakanin yara, yanzu kuwa sai batun canjin kuɗi.
Inda har yanzu al'umma ke ci gaba da miƙa kokansu ga mahukunta bisa al'amarin canjin kuɗi da kuma ƙayyade cire kuɗin domin sassauta lamarin. Wakilinmu Gali Wadawali na ɗauke da ci gaban rahoton.
Tun bayan da gwamnatin tarayya ta fitar da sanarwar canjin kuɗi da kuma ƙayyade iya abin da al'umma za su dinga ɗauka a cikin banki, wato ₦20,000 a kullum da kuma ₦100,000 a sati, hakan ya sa jama'a suka riƙa faɗin albarkacin bakin su. Daga ciki akwai Shehu Ɗan Rigasa, wanda a nashi ɓangaren kira ya ga 'yan majalisun tarayya akan su roƙi masu ruwa da tsaki kan al'amarin domin a sassauta wa 'yan Najeriya don su samu sauƙi wajen hada-hadar kuɗin nasu na wannan lokaci.
Abin da nake roƙon 'yan majalisa, na tabbatar 'yan majalisa kuna jin mu, tun da gwamnan banki ya ce ga abin da ya faɗa da kuka kira shi, to don Allah dan Annabi ku tashi ku yi sauri, mun aike ku, ku yi sauri ku je ku ɗuguna gurin baba ku roƙe shi ga kukanmu, dan Allah ya taimaka mana a tseda mana wannan abin sai dan nan gaba kaɗan mu ma ji da wannan na canjin kuɗin tukuna. Tun da aka faɗa hankali na ya tashi, saboda abin da yasa na ce haka, wani ₦20,000 akwai mu Najeriya yanzu ba mu wadata na network da zai zamana har wannan abin ya tabbata ba. Dalili na, a yanzu ma haka kana tura kuɗi sai kayi awa 2, awa 1 kuɗi ba su sauka ba. To ina ga an ce an mame da shi ɓangaren gabaki ɗaya ɓangaren wannan network ɗin. Najeriya ko da za a yi wannan abu, abu ne mai kyau, amma a ƙara jinkirta mana, a ƙara mana network, ya zamana network ya wadace mu.
Ya ci gaba da kiran al'umma akan su guji aibata shugabanni da zagin su, wanda hakan baya haifar da ɗa mai ido.
To shawara na ga 'yan Najeriya, don Allah da Annabi mu yi haƙuri mu ci gaba da addu'a. Zagi ko wani abu jifa baya kai mu ga nasara. Addu'a ita ce kan gaba, da in abu ya faru shi shugaba nasiha za ka yi mai, kana mai nasiha, kana mai addu'a. Akwai wani malami da ya taɓa nuna mana shi shugaba kamar direban kwale-kwale ne, kuna tsakiyar teku yana tafiya sai kake ɗaukar sanda kake dukan mai kai, kuma shine direba. To dan Allah da Annabin ya gigice za a yi.
Tare da fatan waɗanda aka yi domin su sun ji kuma za su yi abin da ya dace. Su kuwa masu kare haƙƙin ɗan adam da sauran ƙungiyoyin fararen hula sun nemi da gudanar da bincike kan wani rahoto da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya fitar, inda ya yi zargin cewa rundunar sojin ƙasar nan na zubar da cikin da matan Boko Haram suka ɗauka don gudun haihuwarsu. Sai dai rundunar ta musanta zargin, inda ta ce Reuters na neman haddasa husuma ne da kuma shafa musu kashin kaji. Ga ƙarin bayani a rahoton da Alamin Suleiman Muhammad ya aiko daga Maiduguri.
A cewar rahoton, an zubar da ciki sama da 10,000 na mata da ake zargin mayaƙan Boko Haram ne suka musu cikin ta hanyar aurensu a dole ko kuma yi musu fyaɗe. Yawancin matan da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ruwaito ya yi magana da su sun ce ba da saninsu ko kuma amincewarsu aka zubar musu da cikin ba, inda har suka ce an musu barazana matuƙar suka fallasa abun. Wannan rahoto da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya fitar ya tada jijiyoyin wuya tsakanin al'ummar Najeriya, musamman masu rajin kare haƙƙin bani Adama, wanda suke ganin in har dai ya tabbata, to lallai an aikata babban laifi na keta haƙƙin bani Adama. Duk da cewa rundunar sojojin Najeriya ta ƙaryata wannan rahoto, masu rajin kare haƙƙin bani Adama da masu kare haƙƙin mata sun nemi lallai a kafa kwamitin bincike mai zaman kansa da zai tantance wannan zargi. Kwamarar Dauda Muhammad Gombe ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin fararen hula ne a shiyar Arewa maso gabashin Najeriya.
Idan wannan abu ya tabbata, gaskiya muna cewa abu bai daɗi ba, amma kuma muna kira da babban murya cewa ba za a yanke hukunci ba sai har an yi bincike. Saboda haka yana da kyau gwamnati ta kafa kwamiti na musamman su yi bincike su tabbatar da wannan abun gaskiyan shi ko rashin gaskiyan shi, sannan menene musabbabin yi.
Rahoton ya nuna cewa an kwashe shekaru ana wannan aiki, wato tun daga shekara ta 2013. A cewar Comrade Lucy Yunana, mai rajin kare haƙƙin mata da yara, rahoton ya tayar musu da hankali kuma ya zama dole hukumomi su gudanar da bincike don tabbatar da gaskiyar lamarin ko akasin haka.
Wayannan matan banda hali da suka samu kansu a hannun mutanen Boko Haram, a zo kuma wani kana da ciki ko kuma a zo a zubar maka da ciki ba da sanin ka ba, gaskiya bai dace ba. Idan mace tana da ciki zaka zubar mata da ciki ma sai ka tambaye ta, ka gaya mata dalilin menene yasa kake so ka taimake ta ko ka zubar mata da ciki. To amma dai kamar an ci ana zargi ne, mutanen sojojin sun fito sun karyata maganan, amma ai akwai hukumar da aikin su aikin bincike ne, so a ba su zarafi a nemi wayannan Mata da suka yi magana kuma a ɗauke su a je a nuna ina ne ake wannan abun, sai ita kuma gwamnatin tarayya ta ɗauki matakin da za ta ɗauka.
Sauran masu gwagwarmayar kare haƙƙin mata da suka yi Allah wadarai da abin da ake zargin ya faru na zubar da cikin mata mayaƙan Boko Haram har sama da 10,000 sun ce akwai buƙatar wayar da kan mata a ko'ina, don watakila da matan da aka zubarwa cikin sun san haƙoƙinsu da abin bai faru haka ba. Ummu Fatima Baba Kyari mai rajin kare haƙƙin mata ce a shiyar Arewa maso gabashin Najeriya.
Ya kamata gwamnati ta ci gaba da wayar da kan mutane akan mutum sanin 'yancin kanka da kanka. Yawanci mutanen nan da abin ne ya shafe su mutane ne da wanda ba su da faɗin karatu ko ilimi. Su dama daga sun ga soja ma abin tsoro ne ga baki ɗaya a tare da su. Idan har aka faɗa musu ga ayyukan da soja ya kamata yi, ga kuma ayyukan da soja bai kamata yi ba, akwai abin da idan har soja ya ce zai yi musu ko kuma zai kusance ya musu abun makamancin abun, sun san cewa an riga an shiga haƙƙinsu kuma ba su amince ba.
Sai dai ƙoƙarin ji daga bakin sojojin ya ci tura, don kuwa na nemi wayan kwamandan rundunar yaƙi da ta'addanci a shiyar Arewa maso gabashin Najeriya, Manjo Janar Chris Musa, wanda yanzu haka yake halartar wani taron manyan hafsoshin sojojin Najeriya, amma layin nasa baya shiga. Amma rundunar sojojin Najeriya ta musanta wannan zargi a wata sanarwa da aka raba wa manema labarai, wanda ta ce kamfanin dillancin labarai na Reuters na neman haddasa husuma ne tsakanin al'ummar Najeriya da kuma shafawa rundunar sojojin kashin kaji.
Mu dai a nan sai mu ce Allah ya kiyaye na gaba. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro da ke zuwa muku daga nan gidan Rediyo Freedom Kaduna, muryar jama'a, wacce ke yada shirye-shiryenta a kan mita 92.9 zangon FM. Har ila yau za ku iya bibiyan mu a shafinmu na Facebook, wato Freedom Radio 92.9 Kaduna, ko kuma shafinmu na Instagram da YouTube, Freedom Radio Kaduna. Wannan kenan. To madalla. Sanin kowa ne cewa kowace ƙabila da irin al'adan da take gudanarwa, inda a nan ma dai makarantar Bidayatul Jamila sai wani biki mai taken Arabian Market Day a ƙarshen mako, inda aka nuna al'adu da kayayyakin Larabawa a kasuwar. Wakilin Gali Wadawali ya samu halartar wannan biki da aka gudanar, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Makarantar ta Bidayatul Jamila da ke Modibbo Adama Road, Anguwar Rimi, ta bar tarihi inda ta gudanar da taron ranar Larabawa, wato Arabian Market Day, a ƙarshen makon da ya gabata, inda ɗalibai daga makarantu suka halarci taron tare da manyan malamai daga manyan makarantu wanda suka gudanar da karatuttukan Larabci da kuma al'adun Larabawa domin sai musu koyi Larabcin, wanda abu ne mai amfani ga al'ummar musulmi. A bayanin ta, shugabar makarantar, wato Hajiya Zainab Aliyu Muhammad, ta bayyana cewa sun yi taron ne domin yaɗa al'adun Larabawa, kuma ta bayyana cewa sun samu nasarori masu yawa yayin gudanar da taron, don haka ta gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wannan taron dalilin yinsa shine don mu taimaki yaranmu sanin al'adun Larabawa. Ana koya musu Larabci a makaranta. To amma kamar yadda muka sani, ga wanda ke son ya koyi yare, zama da masu yaren shi ke sa mutum ya ɗauka da sauri. Mun ƙirƙiro wannan don yaranmu su ga yadda Larabawa suke zama, ga abubuwan da suke sakawa, ga yadda suke mu'amala, don zaka gani muna da raƙuma, muna da dokuna da kayayyakin da suke sayarwa a kasuwanninsu. Wannan shekaran ƙasa 12, kaɗan daga cikinsu muna da kamar su Qatar, Saudi Arabia, Masar shine Egypt, Mauritania, Oman. Alhamdulillah, wannan shekaran mun samu professors, doctors daga KASU, daga Arabic Language Department sun halarci wannan, kuma sun bayyana cewa ba su taɓa tsammanin abin zai yi sha'awa haka ba, abin zai ƙayatar haka.
Yara dai daga ko'ina sun halarci taron, inda muka ji ta bakin wasu daga ciki waɗanda suka nuna farin cikin su yayin da suka zo taron.
Sunana Aisha.
Daga wacan unguwa kika zo?
Abakwa.
Ok, to me kuka zo yi a nan?
Mun zo wasa.
Wasan Laraba?
Eh.
Ok, to da kika zo gurin kin ji daɗin ganin gurin?
Eh.
Gaskiya ne, to.
Tarik. Kallon wasan Laraba.
Gaskiya ne, to ka ji daɗin wasan?
Ilham Dandaro. A mun zo jin daɗi ne.
Ok, na wasan Laraba?
Eh, ya yi kyau kuma akwai daɗi. Suna Mashi Road.
Eh?
Wasa.
Ok, wasa? Su ma dai ɗaliban makarantar sun tofa albarkacin bakin su da yadda taron ya gudana.
Sunana Fatima Bello Aliyu a Bidayatul Jamila International School. Arabian Market Day and Fun Fair. Gaskiya muna jin daɗi like a hada wani makarantar. Gaskiya muna jin daɗi cause akwai mutane da yawa sun zo. It Fun, mun hau doki, camels. Mun ji daɗi sosai.
Sosai da 'yan makarantar mu da 'yan wasu makarantar da sauran invited guests. Ɗalibul jadidi hunak arabiyatul market fi huna arabiyatul jamila al-yawm al'an insha Allah al-nihaya fi al-arabia market day.
Daga ƙarshe muka ci ta bakin ɗaya daga cikin malaman makarantar, wato Malam Uzaifa Rabi Daura, wanda ya bayyana cewa yin wannan taron yana ƙara wa yara karsashi musamman a yayin karatunsu.
Sunana Huzaifa Muhammad Rabi Daura. Wallahi wannan taro mukan yi shi duk shekara, kuma muna yi ne da niyyan yada al'adu na Larabawa tare da yaransu, kamar yadda muke amfani da shi wurin yada wato wayewa ta musulunci. Muna yin shi duk shekara ne, wannan shekaran gashi Allah ya kawo mu mun yi shi kuma cikin koshin lafiya, alhamdulillah. Muna kira gare su da babban murya, a yanzu Allah ya kawo mu wani zamani wanda in kana so ka bada ilimi to ka yi shi a aikace. Don haka wannan dama ce sosai da zaka isar da saƙonni da ilimomi cikin sauƙi. Yaro in ya ga abu ya koye shi ido da ido, ya fi rikewa, ya fi ganewa.
To Gali, tare da fatan kai ma ka gudanar da taka irin al'adar. Yanzu kuwa bari shirin ya leƙa garin Jos, inda al'umman da ke zaune a yankin Zaruma ta jihar Filato suka shiga ruɗani gami da tashin hankali dangane da tsintar gawar wata budurwa da aka yi bayan an ci zarafinta. Allah sarki. Bari mu bi ɗaliba mai neman sanin makamar aiki, Rabi'atu Dalhatu Shehu, domin jin cikakken labarin.
Mutane sun shiga tashin hankali da rudani bayan gano gawar wata matashiyar budurwa a wurin wankin mota a Jos. Majiyar mu ta Inda Ranka ta labarto mana cewa mamaciyar mai suna Ruth a taƙaice ta shiga hannun tsagerun ne yayin dawowa daga wurin aiki. Lamarin ya harzuka matasan yankin, amma jami'an tsaro sun yi hanzarin zuwa wurin kana suka kwantar da hankali. Har ila yau, rahotannin sun ƙara da cewa a ranar Lahadin da ta gabata ne aka tsinci gawar matashiyar. Bayanai sun nuna cewa an ci zarafin mamaciyar kafin daga bisani aka kashe ta ta hanyar daɓa mata wani abu. Lamarin dai ya ɗaga hankulan mutane a yankin. Matasa sun fito zuwa wurin da aka gano gawar don ganin menene ainihin abin da ya faru. Ana haka ne matasan suka yanke hukuncin kan abin da ya faru, kuma irin haka kan iya tada rikicin ƙabilanci da addini. A halin yanzu cikin hanzari jami'an tsaro suka garzaya wurin suka dawo da komai kan hanya kafin lamarin ya kai ga barkewar rikici. Yayin da aka tuntuɓe shi, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Filato, Alabo Afrit, ba a same shi ba balle a ji ta bakin hukumar su. An gane cewa mamaciyar Ruth na zaune a yankin Zaruma kuma bata jima da samun aiki ba a yankin Rayfield da ke Jos makon da ya gabata.
To mamana, sai mi fata Allah Ubangiji ya tona asirinsu. A daidai lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da cewa yawan al'ummar da suke duniya ya kai biliyan 8, a nan Najeriya ana ganin ƙaruwar rungumar tsarin rayuwa da mace ɗaya a tsakanin 'yan boko da ba sa haihuwa da yawa. Shin ko me ya sanya ƙaruwar wannan sabon tsari na rayuwa a ƙasar? Ga wakilinmu daga babban birnin tarayya Abuja, Uwais Abubakar Idris.
Rahoton da ya nuna cewa Najeriya ce ƙasa ta shidda a yawan jama'a a duniya, inda take da kashi 2.7 na yawan al'ummar duniya baki ɗaya. Honorable Nasiru Isa Kwara shine shugaban hukumar kula da yawan jama'a ta Najeriya, ya ce wannan sabon adadi abin alfahari ne ga Najeriya.
Eh, yawan Najeriya dukiya ne ga Najeriya. Wato in ka sami al'umma, ka sami population, mutane da ke aiki suna ƙirƙiro abubuwa, suna sana'o'i, suna samo ma kansu kuɗi, suna samo ma ƙasa ma kuɗi, wannan al'umma za ta zama arziki ne ma ƙasan. Amma in dai ba a lura da population ɗin ba, ba samun inda ake sana'o'i, in dai ba a samu wannan ba, to yawan al'umma haka nan sai zama faɗuwa ga ƙasa, ba zai zama arziki ba ga ƙasa.
To sai dai ana ganin sauyi na yanayin rayuwa a Najeriya, inda mafi yawan 'yan boko ke ƙara rungumar tsari na auren mace guda tare da raguwar yawan yaran da suke haihuwa, musamman waɗanda ke zaune a alƙarya. Shin me yasa ake ganin ƙari na waɗanda ke rungumar wannan nau'i na rayuwa tsakanin 'yan bokon ba tare da la'akari da al'ada ko addini ba a cikin Najeriya? Dr. Hussaini Tukur masani ne a fannin ci gaban al'umma da tsare-tsare da ke jami'ar jihar Nasarawa.
Wato wannan abin yana da tarihi, babban tarihinsa shine mafiya yawan 'yan boko, musulmin da wanda ba musulmin ba, da suka karɓi bokon su ya zama tarbiyya a gare su, ba sa yadda su yi wato aure Da yawa don su samu 'ya'yaye. Abin da suke tunani shi wannan tsarin yakan kawo talauci, yakan kawo matsaloli ga jama'a. To wannan abubuwa ne wanda yake al'ada ne, tsari ne, tarbiyya ce ta bature ƙasa, musamman ma a Najeriya. Wanda kuwa bai kamata mutum ya ji tsoron talauci ba don zai ƙara aure ko kuma zai samu 'ya'ya.
Hukumar kula da hayayyafan jama'a ta Majalisar Ɗinkin Duniya na jan hankali akan batun haihuwa da ba a shirya ba ga mata saboda abin da ta kira kula da lafiyar jikinsu. Dr. Kore Habib jami'a ce a wannan hukumar.
Mata sukan sha wahala domin ba macen da za ta taso ta ce eh, ta fuskanci duniya ta ce ni fa ina so in dakatar da aihuwa na. Sai wanda tana da ilimin, tana da wadatan kuɗin, kuma tana da muryar ta faɗa. Ai ba kowane yaro da aka haifa ko mace ta haifa ne eh da shiri da niyya da kuma taso ba.
Ko da yake rahoton ya nuna raguwar mutuwar jama'a, amma a Najeriya ana samun karuwa ne na kashe-kashen jama'a saboda rigingimu na yawan 'yan bindigar daji da ta'addanci da aka kwashe fiye da shekaru 10 ana fafatawa, musamman a yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Sannan an samu raguwa na tsawon shekarun da mutane ke yi a raye da yanzu ya tsaya a shekaru 50.
An gaida Wais. Idan shirin namu ya tsallaka ƙasar Ghana kuwa, wani ɗalibi mai shekaru 19 ya aikata aika-aika ga malamar da ke koyar da shi. Kafaji mai sauraro. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Fatima Musa na ɗauke da ci gaban labarin.
Wani yaro ɗan shekara 19 ya ɗirka wa malamarsa mai shekaru 28 ciki, inda malamar take roƙon shi ya taimaka ya aure ta. A lokacin da yaron ya sanarwa mahaifin shi, majiyar Inda Ranka ta labarto mana cewa Richard Nana Sam ya ce da gangan ya zaɓi mace ta koyar da ɗanshi saboda baya so namiji ya zo ya ɗirka wa ɗiyarsa ciki. Bayan Richard ya wallafa labarin, mutane da dama sun hanzarta zuwa sashin tsokaci don bashi mafita game da matakin da ya kamata ya ɗauka. Richard Nana Sam ɗan ƙasar Ghana ne wanda ransa ya yi matuƙar ɓaci sanadiyyar wani lamari da ke wakana a gidan shi, wanda ya yanke shawarar fallasawa a kafafen sada zumuntar zamani da sa ran samun mafita. Yayin ba da labarin ƙalubalen da yake fuskanta a wata sananniyar ƙungiyar 'yan Ghana da ke da shafi a Facebook, ya kwashe labarin tun daga farko har ƙarshe. Richard ya bayyana yadda ya yi wa yaran shi tagwaye namiji da mace masu shekaru 19 hayar malamar da za ta dinga koyar da su karatu a gida. Malamar ta ce tana ɗauke da cikin wata 3 kamar yadda Richard ya faɗi. Ya tabbatar da ba zai zaɓi malami namiji ba, saboda ba zai iya kasadar dawowa gida wata rana ya ji labari mara daɗi tsakanin mai koya karatun da ɗiyarsa ba. Amma ga mamakinsa, malamar mai shekaru 28 ta zo wurin shi wata rana, tana shaida mishi labarin abin da ya yi ƙoƙarin guje mawa. Bayan wata 8 da ta ɗauka tana koyar da yaran, wata rana malamar ta zo ta shaida min tana ɗauke da cikin yarona na wata 3, inda shi yaron nawa ya amince da lallai cikin nashi ne. Ta ce tana ƙaunar yarona, saboda haka tana so in yarje musu su yi aure, a cewar Richard.
To Fati, sai mu ce Allah ya kyauta. Masu sauraro, duka-duka nan za mu ɗiga aya a cikin shirin namu na Inda Ranka na wannan rana. Madadin abokan aiki waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar shirin, sai shugaban sashin al'amuran yau da kullum Babangida Aliyu Abdullahi. Ni Firdaus Yusuf Sharif da na shirya na kuma gabatar nake cewa a huta lafiya.